Kimanin tirela 110 ɗauke da takin zamani da kuma iraruwan shuka masu inganci, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ya ƙaddamar domin rabawa ga manoman jihar Kebbi kyauta. Bukin dai ya gudana a filin wasanni na Haliru Abdu da ke nan cikin garin birnin Kebbi a ranar Laraba 1 ga watan 7 shekara ta 2026. Da yake jawabi gaban ɗimbin al'ummar da suka halarci bukin gami da manoman jihar Kebbi a ko'ina cikin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar nan, Dr. Nasir Idris ya ce.
Wayannan trailers da ake gani ga sunan, ba su kenan, trailer 100 ne. Wayannan an fito su ne a sample saboda mutane su gani, su ga cewa wannan takin gashi an kawo, kowa ya gani. Kuma kanhunan da an ka sai takin zamanin na ya ba mu tabbaci, a rubuce ya rubuto muna cewa ba za su yadda wasu mutane suna yi musu ɓatanci ga kasuwancinsu ba. Mu ma a matsayinmu na gwamnati ba za mu yadda wasu mutane suna yi muna ɓatanci ba. An raba takin zamani, mutane su je su nemo ƙasa ko su nemo wani abu su sa cikin takin zamani, su yi suna bidiyo suna cewa ga takin zamani gwamnati da ta raba, ga shi nan ƙasa ta a ciki. Mu ban mu kai ƙasa ba, ga taki nan, ga kanhun ne, mai kanwani yana nan. Kada a siyasantar da rabon takin zamani don gwamnatin ƙaura ta ce kyauta ta ba talakawa taki. Kamfani ya rubuto mana, sun tabbata mana cewa duk wanda ya ɗauki takin zamanin su ya sa ƙasa, za su yi ƙara tai. Mu ma gwamnati mun ba Attorney General da kuma hukumomin tsaro, duk wanda mu dai ga takin mu na lafiya loiki, takin ma sabon yi ne ma, ba ma wai wanda aka ce ne ba, sabon yi ne. Saboda haka yana da kyau a yi ma gwamnatin nan adalci. Duk abin da muke yi, muna yi ne don mu taimaki talaka. Za mu yi amfani da wannan dama domin mu yi flagging off na raba waɗannan takin zamani domin a je a kai ma mutanenmu domin su wanda za mu gabatar da tirela 100 na takin zamani, 110 na takin zamani, sannan da kuma improved iri shi ma guda ton 100. Saboda kuma waɗannan ababuwan za a ba manoma kyauta ba tare da kowa ya biya ko sisi ba. Kamar da mun kai, muna ƙara jaddada alƙawarin da muka yi. Za mu ci gaba da lokacin damuna da lokacin rani, Allah da za mu ci gaba da taimaka ma manoman domin su ji daɗin tafiyar da harkokinsu na noma yadda ya kamata. Bismillah, Allahu akbar.
A nasa jawabi a wajen ƙaddamar da rabon takin zamani da kuma rabawa manoma iraruwa masu inganci da jure ma yanayi, kwamishinan ma'aikatar noma ta jihar nan, Honorable Mu'azu Shehu, ya shaidawa mai girma gwamnan jihar Kebbi cewa.
Wannan shine lokaci na huɗu tunda mai girma gwamna ya anshi karagar mulki a wannan jiha. A 2023 mun kaddamar, a 2024, 2025, 2026, yau 2026 ga muna yi. A mai girma gwamna, za ka iya tunawa lokacin da Allah Subhanahu ta'ala ya kaddari ka zama gwamna, ka ba mu instruction cewa a hito da hanya wadda za a rage tsadar noma a jihar Kebbi, kuma a hito da hanya wadda za a rage bala'i na ɗumamar yanayi zuwa ga manomanmu. To mai girma gwamna, abin da kake gani nan ci shine abubuwan da muka tanada domin rage wannan. A ƙarƙashin wannan shiri naka da ka ƙaddamar naka dage domin a rage wannan tsada aikin noma, mai girma gwamna, a yau kamar yadda kake gani, Takin da ka siye ne tirela 110 da kuma ton 100 na iri, ingantaccen iri, wanda za a raba zuwa ga ƙananan hukumomi domin a je a ba mutane da suke da buƙata da wannan. A jama'a, da wannan ne nake kuma yi muku maraba zuwa wannan babban buki namu, abu alfahari gare mu a jihar Kebbi, kuma Allah Subhanahu Ta'ala ya saka mu kowa da alheri.
Bukin dai ya samu halarcin manyan mukarraban gwamnatin jihar Kebbi, kwamishinoni, masu bayar da shawara ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, 'yan siyasa maza da mata da dai sauran al'ummar jihar Kebbi. Ƙarshen rahoton kenan daga filin wasanni na Haliru Abdu da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.